يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka wa Malam Abdulkarim da alkhairi bisa jan hankalinmu da ya yi na mu yi amfani da hankulanmu domin gane abin da yake daidai da kuma bin shari'a wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kafin mu amsa tambayoyi, a yanzu muna wucewa a hanya mun ga wani abu mamaki wanda kuma shi ma zai iya zama ruwan dare. Mun ga musulmi maza da mata, mata a cikin hijabi, ana kaɗa manya-manyan ganguna tare da hoton shehunensu da kuma hoton kiristoci, ko hoton Almasihu suke nufi ne, suna tafiya zuwa ga masu yin Kirsimet domin su taya su murnan yin Kirsimet. So da haka yanzu ya kai ga akwai musulmin da ba sa ganin ma addinin Kiristanci wani matsala ne. Saboda haka da addinin Kiristanci da Musulunci suna ganin sa duk ɗaya ne. A ce mace da hijabi tana kaɗa ganga, tana rawa, tana waƙa, tana tafiya ta je ta taya Kirista murnan Kirsimeti. Wannan abin an ce maka zai yiwu a da, zaka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutane mazansu da matansu suna waƙa da kiɗa da rawa irin yadda su ma Kiristocin suke, kuma suna taya Kiristocin ne murnan Kirsimeti. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil amal fitanun ka qiti'il layli muzlima yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Ku yi sauri wajen kyawun ayyuka waɗanda za su kare ku daga ɓata. Akwai fitintinu da za su zo kaman yanki-yanki na dare. Shi dare in farkonsa ya shigo ya kaga tsakiyansa sai kaga ƙarshensa, duhun na wani na hawa kan wani. To haka fitintinu za su zo. Daga wannan fitinan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kuma abun mamaki shine akwai malamai da suke ba da fatawan hakan, su ba sa ganin hakan din wani abu ne, ba kuskure ba ne. Ba kuskure ba ne. Har ana yawo da hotunan malamin, an yi bana, an yi ƙaton abin nan hoto, ana yawo da shi. Su mabiya wannan shehin ne ko malamin suna taya waɗanda ba musulmi ba murnan Kirsimeti. Wannan ba ɗauke shi komai ba, na ji bariya aka fara shi, to amma yanzu gashi nan har a ƙauyuka, har a ƙauyuka yana yawo. Abunda tun tashinka kake ganin sa haramun ne, wanda da dalilai na malamai ba saɓani, amma wani zai iya zuwa ya ce maka halal ne wannan abun, ya halatta maka shi, ya zo ya masa kwaskwarima, kuma wani ya tafi akan halal, ba ma halal ɗin ba, abun sabon Allah ne kuma a ɗauke shi ibada. Ka sa halal ka in ka ga dama ka yi ko kar ka yi duk ɗaya ne, amma ana ɗaukansa ibada ne, ana neman lada da shi, ana neman yardan Allah da shi, alhalin yana sa fushin Ubangiji ne subhanahu wataala. Wannan su ne fitintunun da suka bayyana a wannan zamanin kuma suke ci gaba da bunƙasa. Shirka da bidiyoyi da abubuwa na kafurci an mai da su abubuwa ne na addini, ba a damu da su ba. Saboda haka wannan bayanin da Malam Abdulkarim ya yi yana da mahimmanci. Ba kowane malami ake ɗaukar fatawansa ba, ba kowane malami ake ɗaukan karantarwansa ba, ba don wanda ya amfani da hankalinsa da ƙwaƙwalwansa abin da ya faɗa zai zama daidai ba. Addini shine bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da barin abin da manzon Allah ya hana. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da manzon sama ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hana ku kuma ku bari. Yanzu abin da manzon sama ya hana ne shi ake yi, abin da ya ce ayi riko da shin kuma shine ba a yi.
Duk wanda ya bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko shakka babu bata zai yi. Ba za ka bar sunna ba sai ka faɗa bidiya. Domin addini manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dungurungun ɗinsa yana cikin sunnansa ne. Kana barin ta za ka bar addini. Dinun nabi Muhammadin akhbaru ni'mal madiyatu lil fatal atharu. Addinin manzo sama su ne hadisansa, su ne sunnansa, su ne abun hawanka. Madalla da wanda addininsa ya zama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka batta to ka tafi ka shiga bata ne. To wannan abun takaici ne, kuma abun tashi hankali ne, kuma alamu ne na tashin alkiyama. Duk wani mai sabon Allah za a iya bashi fatawa a addini cewa abun da yake daidai ne. To yanzu me ya rage? Shirka an ce addini ne, bidiyoyi addini ne, sabon Allah, kiɗa da waƙa da karta da komai duk an ce addini ne. To me ya rage kuma? An ce ya halatta. Babu abun da ya rage, sai dai kawai ka ji tsoron Allah, ka riƙe imaninka, kuma ka san wanda za ka ɗauki ilimi a wurinsa. Inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilimin addini ka duba wajen wa ya kamata ka ɗauki addininka. In ba haka ba to za ka je ka ɓata. Saboda haka al'umma ta zama abun tausayi, ta zama abun tausayi. Kuma duk abun da wani ya zo da shi akwai masu karɓansa. Da yau wani zai zo ya ce shi da awansa babu Allah ne, kawai yana neman ya gamsar da mutane ne babu Allah kwata-kwata, wallahi sai ka samu wanda suka bi shi. Shi ma sai ya kafa ƙungiyarsa, ya kafa jama'ansa da mabiyansa, kuma wanda za su kare shi. Kuma an taɓa shi a ce an zalunce shi. Mai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da mabiyansa da masu kare shi wanda suke ganin zaluntansa haka yi. Haka wanda zai zo ya zagi Allah ma zai samu mabiyansa. Saboda al'amura sun lalace, addinin ba ɗauke shi komai ba, kuma wannan alamu ne na tashin alkiyama. So duk wanda yake da imani ya riƙe imaninsa, ka riƙe tsoron Allahnka, ka ɗauki iliminka tacecce wajen malamai masu ilimi masu tsoron Allah. In ba haka ba za ka samu tsira ba. Ubangiji ta Allah ya kare mu da karewansa, Allah ƙara mana imani, ƙara fahimtar da mu addininsa. Ba tambaya? To za mu tsaya nan insha Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Menene kake daga hannu? Alaikum assalam. Na'am? Wannan matsala ai mun wuce ta. Yace wani malami ne yake sokan Ahlus sunna, yana cewa su ba masu cewa Allah yana sama ba ne. Cewa Allah yana sama, ka je ka tambayi kurman unguwanku ya nuna maka Allah, ya zai ce, in zai ce maka Allah, wani ne ya koya masa? Allah ne ya halicce shi da wannan abu. So da ka Allah yana sama, abin da Allah ta'ala ya halicci dan adam da shi ne, sai dai wani ya canja maka. Kuma shine alqur'ani da hadisan manzo Allah sama suke tabbatarwa. Mun sha wannan karatun. Ayoyi suna da yawa da suke nuna Ubangiji ta'ala yana saman al'arshinsa, al'arshinsa kuma a sama yake. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala baya cakuɗe da bayinsa. Ko sarkin garin kuma bare zai zauna cikin nan inda ka zauna ba, zai zauna a sama da kai ne. Ballantana Ubangiji subhanahu wa ta'ala. So wannan matsalan a riga an wuce ta, duk sahabbai sun yi ijma'i. Allah subhanahu wa ta'ala yana saman halittansa ne, ba cakuɗe da su, amma kuma ya san duk abin da suke yi, duk halin da suke ciki, ko a ƙarƙashin ƙasa abu yake, Allah ta'ala ya san da zamansa. Wannan ko shi yake nuna cikan mulkinsa. Idan ka ce Allah yana ko ina, ka riba allolin da yawa. Yana Kano, yana Lagos, yana Jimeta, yana Jos, yana Bauchi, yana Gombe. Kan ka fita Najeriya ma sai allolin su zama guda 500 ko 1000. Kuma Allah ta'ala shi kaɗai ne, wa ilahukum ilahun wahid. Ka zo kuma kana ta kakkasa shi a wurare daban-daban. Saboda haka wannan ba aƙida ce ingantacciya ba. Mun sha ba da amsar ta bisa dalilanta gaba ɗaya, ba sai mun maimaita ba insha Allah. Kana so mu ma tallen kaset ɗinka ne? Wai ka samu aqidatu dawiya, akwai dogon bayani a ciki. Na kaucewa bayanai da yawa ne don kullum muna yin sa. Shikenan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.